على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الجمع الميمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 18 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 1 Januwari a sabon shekara, shekara ta 2025 miladiya. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Nailul Autar min asrari Muntaqal Akhbar ko fi sharhi Muntaqal Akhbar, littafin shekhin malamin nan Ali bin Muhammad Ash-Shawkani, wanda sharhi ne na Muntaqal Akhbar na Abdulsalam Al-Majd ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam Al-Harrani ibn Taymiyya, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na masallacin Umar Ibn Al-Khattab a nan garin Utako, Abuja. Wannan shine darasi na 65 a jerin gwano na tun da muka fara wannan littafi. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya muna arziki da baiwa ta nuna mana farkon wannan littafi cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, kan ja kwananmu da iko ka nuna mana ƙarshen wannan littafi cikin ƙoshin lafiya da kuma arziki na yau da kullum. ‘Yan uwa, in ba ku manta ba, muna cikin babubuka masu magana akan hukunce-hukuncen zagayawa bayan gari. A babin da ya gabata mun yi karatu a babi wanda ke magana abin da wanda ya zagaya yake faɗa, idan kuma ya fito daga makewayi ga abin da zai faɗa. Mun je idan zai shiga, kamar da ya zo a cikin hadisin Anas, Allah ƙara mashi yarda, zai ce: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Idan ya fito kuma zai ce: "Gufranaka." Yau za mu tashi babi na biyu ƙarƙashin babban babi wanda ke magana ga hukunce-hukuncen zagayawa. Wannan babi na biyu yana magana akan cewa babu tarki istihbabi ma fihi dhikrillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ce babu tarki istihbabi ma fihi dhikrillah. Babu tarki istihbabi ma fihi dhikrillah. Babi wanda ke magana akan barin ɗauka ko waton mu'amala da abin da yake da sunan Allah ɗauke da shi a ina? A idan mutum yana zagayawa. Mun gane? Malace an Anasin radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-khala'a naza'a khatima. Rawahu al-khamsa illa Ahmad wa sahahahu at-Tirmidhi munkar. Wannan hadisi Wanda aka rawaito daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara mashi yarda, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shiga waton makewayi, na za a khatimahu, sai ya cire zoben shi, ya sance zoben shi. Wannan hadisi mun je abin da malam ya ambata a hadisin Sayyidina Anas. Kuma wannan ruwaya malaman hadisi guda biyar sun ruwaito ta kenan: Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i da Imamu Ibn Majah. Imam Ahmad ne kawai bai ruwaito ta ba, shi ya ce illa Ahmad ne. In ya ce al-khamsa, su ne ashabu sunan guda huɗu da Imamu Ahmad. To Imam Ahmad ne kawai bai ruwaito wannan ruwaya ba. Imamu Tirmizi ya inganta wannan hadisi inda yake cewa hasanun garib, waton ya inganta shi duk da cewa duk waɗannan sauran malaman da suka ruwaito shi, Abu Dawud, An-Nasa'i, muna ji ko, dukkansu da Ibn Majah, dukkansu sun ce wannan hadisi za'ifi ne. Amma Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, ya inganta shi. Za mu ga dalilin da yasa Imamu Tirmidhi ya inganta shi. Amma a wajen su wannan hadisi yana da mustalah wanda ake ce ma munkar. Wani hadisi ne munkar? Shine hadisin da rawahu dha'if, kun gane ko, wa khalafa as-thiqat. Idan da'ifi ya rawaito hadisi ya saba ma thiqat, to ana ce mai munkar. Shi kuma mun gane a shazi wanda a thiqa ne amma ya saba ma awthaqu minhu, wanda fi shi zama thiqa. Kun ga kenan munkar ya fi hadisi shaz min haythul abin nan dha'af, min hais na gefen rauni. Hadisi munkar ya fi hadisi shaz rauni. To za mu ga dalilin da yasa Imamu Tirmidhi ya inganta wannan hadisi da kuma dalilin da yasa su malamai sauran malaman suka da'afa shi. Anan ya kawo mana malamai guda huɗu wanda suka rawaito shi: Abu Dawud, An-Nasa'i, At-Tirmidhi da Ibn Majah. Ba su kaɗai suka rawaito shi ba. Daraqutni ya rawaito shi, Imam Al-Hakim a cikin Mustadrak ya rawaito wannan hadisi, Ibn Hibban shi ma ya kawo shi a cikin Sahih nashi na Sahih Ibn Hibban. To dukkan su dai ba su inganta wannan hadisi ba. To za mu ga magana, sai mu ga fiqhun hadisin. Malai ce wa qad sahha anna naqasha khatamihi kana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya inganta, ita kan wannan magana ta inganta cewa waton abin da aka rubuta naqsh, an ka ce naqsh rubutun, abin da aka ce mai naqsh saboda ana a waton ana dandaka shi ne ko a kankara, kamar yanzu irin wannan tiles, idan za a yi rubutu a jikin shi, in dai ba na fenti ba ne, sai a sassaƙa, ko ba haka ba? Me ake ce ma wannan sassaƙa ɗin da Hausa? Kun gane? Ba rubutu na abin nan ba, a jikin dutse ko wani abu mai kaushi a karta haka rubutu ya fito, shi ake ce ma naqsh. Kun gane ko? To haka ya tabbata ga wani ma hadisi, aka ce sadara uku ne a zoben ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A sama an rubuta Muhammad, a sadara ta tsakiya, a ta ƙasa an abin nan ta biyu Rasul, sai ta uku aka rubuta Allah, Muhammad Rasulullah. Haka haka yazo. To wannan magana ta inganta. Alhadisu akhrajahu aidan Ibn Hibban wal Hakim. Kun gani, Imam Ibn Hibban shi ma ya fitar da wannan hadisi na a cikin Sahih nashi, hadisi mai namba 1413. Shi ma Mustadrak na Imam Hakim shi ma ya kawo shi a mujalladi na 1, A shafi na 1000, abin hadisi na 1800 187. Wani hadisi ne suka ruwaito, shine na cewa a khatimin annabi, zoben annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance an rubuta mashi Muhammadu Rasulullah. Watan bil munasaba, waɗannan da ake ce ma 'yan ƙalaƙatu, waɗanda a kwanan nan mun gani sun taso, za mu ce da ƙarfinsu, ba mu san dalilin dama suna nan da daɗewa, suna nan 'yan ƙalaƙatu ɗin ƙarƙashin shugabansu na zamani. Kun ga dai wancan shugabansu na da mai ta tsine, Allah ya halaka shi. To shugabansu na zamani, wai abin da suke fassara wai cewa da an ka ce abin nan annabi sallallahu alaihi wasallam khatimun nabiyina, cikamakon annabawa, ba wai ana nufin na ƙarshen su ba, seal ba seal ake nufi ba, ana nufin khatam, zobe. Shi kuma zobe ana sa shi domin ado. Wai ado, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ado ne ga annabawa, ba ana nufin ƙarshe ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Haka su ma 'yan gulam mizari gulam, 'yan ƙadiyaniya, su ma abin da suke faɗa kenan. 'Yan ƙadiyaniya ɗin nan, kun san suna da wani Ahmadu Qadiyani, su ma suna cewa ba wannan ne annabi na ƙarshe ba, wal iyazu billah. Na'am, to wannan kenan. To qala an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i, anna ba binni ba, an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya ambata cewa hadha hadisun gari gairu mahfuz, wannan hadisi ba mahfuz ne ba. Kun ga shaz kenan, shine kishiyar mahfuz wajen malaman hadisi. Wato an ka ce ba kaza ba ne, to aka san shi ne. Kun gane? Tunda ba mahfuz ne ba, shazi. Me shazi? Muka ce wanda a sika ya saba ma ausaqu minhu. Wa qala Abu Dawud, Imamu Abu Dawud shi ma abin da ya faɗa a cikin sunan nashi, ya ce munkar, wannan hadisi munkar ne, ba ma shazi ba, shine da'ifi wanda ya saba ma siqat. Wa zakara Daraqutni, Imamu Daraqutni shi ma ya ambata, muna ji, ya ce wa zakara Daraqutni al-ikhtilafu fihi, al-ikhtilafa fihi, ya ambaci sabanin da aka yi game da wannan hadisi, wa ashara ila shuzuzihi, a ƙarshe dai ya nuna wannan hadisi shazi ne. Wa amma Tirmidhi, amma Imamu Tirmidhi ya inganta shi, fasahahu, ya inganta shi a cikin sunan nashi, shi kadai cikin wannan ashabu sunan ya inganta shi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ambata ce hadha mardudun alaihi, wannan magana bata inganta ba, abin mai dan mashi ne, shi kadai yake da wannan ra'ayi kuma an rinjaye shi da hujja. Zakarahu fil Khulasa, Imam an-Nawawi ya ambaci wannan a cikin littafin shi na Khulasatul Ahkam fi Muhimmatis Sunan wa Qawaidul Islam. Haka ne sunan littafin, Khulasatul Ahkam fi Muhimmatis Sunan wa Qawaid al-Islam. Wa qala al-Munziri, babban malamin nan na hadisi, Imam al-Munziri Bashafi'i ɗin nan, yake cewa as-sawabu indi, magana gaskiya a wajena, tasihuhu, shine inganta wannan hadisi. Saboda me? Fa inna ruwatuhu thiqatun asbat, saboda waɗanda suka ruwaito shi siƙa ne kuma sabt ne, wato suna daraja ta siqatun sabt, kamar da malaman hadisi ke faɗa. Mun gane, mustalah ne na malaman hadisi.
Tsaye suke da digadigansu.
Allahu akbar. Da tsaitsaye suke, dama aka ce sabit tabbatacce, don haka tsaitsaye suke da dugadugansu na ilimi, zakakurai ne. Jazakallahu khair. To wa tabi'ahu Abul Fatih al-Qushairi, malamin nan da ake ce ma Abul Fatih al-Qushairi, ba a san shi da wannan suna ba a duniyar ilimi. An fi sanin da suna da Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Daqiq al-Eid wani malami ne, babban malami wanda ya yi lokaci da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tsaran malaman Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ne Ibn Daqiq al-Eid. Yayi usuli ne, ya san ilimin usul ƙwarai da ilimin hadisi.
Littafin shi da yayi sharhi na Umdatul Ahkam, in kai ba masanin usul ne ba, ba mai ilimi ba ne, baka gane littafin, yana da nauyi ƙwaran gaske. Amma idan ka san usul na wannan, ka san usul fiqh da fiqh, za ka yi appreciating ɗin littafin Umdatul Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid. Muna ji ko jama'a ko? To shi ake ce ma Abul Fatih al-Qushairi, shi ma ya wafaƙa ma Imam al-Munziri na cewa lallai wannan hadisi as-sawabu indahu, abin nan mahi inganci cewa ingantacce ne. Fi akhir al-liktira, a ƙarshen littafin shi na al-liktira fi bayan al-istilah, haka ya kira sunan littafin. Don haka yana ganin ingantacce ne. Don haka yanzu mun samu saɓanin malamai, kuma dukkansu kowane ɓangarori malamai ne tabbatattu, a tsayayyu ne a ilimi da wayanda suka inganta shi. Mun ga dai Abu Dawud, Imamu An-Nasa'i da Ibn Majah, dukkansu sun tafi akan raunin wannan hadisi. To su kuma sai muka ga Imamul Munziri da Ibn Daqiq al-Eid dukkan sun tafi akan cewa as-sawab shine ingantaccen hadisi ne. To bari mu je mu gani abin da malamai suka ambata game da wannan illa din. Wa illatuhu, illar da ta sa an ka da'afa wannan hadisi, annahu min ruwatihi Hammam an Ibn Jurayj, wa Ibn Jurayj lan yasma'a min az-Zuhri, wa inna ma rawahu an Ziyad ibn Sa'd an az-Zuhri bi lafzin akhar, wa qad rawahu ma'a Hammam marfu'an Yahya ibn Durais al-Bajali wa Yahya ibn al-Mutawakkil, akhrajahuma al-Hakim wa ad-Daraqutni, wa qad rawahu Amr. A wasu ruwayoyi ina ganin Umar suka saka muku ko? Akwai wa qad rawahu Umar ko Amr aka rubuta? Umar ko? To wanda ya ta haƙiƙi littafin nan ya ce as-sawabu shine am. Kun gane ko? Wa qad rawahu Amr, ba Umar ba, Amr ibn Asim, wa huwa min ath-thiqati an Hammam mawqufan an Anas, wa akhraja lahu al-Baihaqi shahidan wa ashara ila dha'fihi wa rijaluhu thiqat. Wa duk illa dalili da yasa malamai suke da'afar da wannan hadisi shine yana cikin ruwayoyin da wani malamin hadisi cikin rijal na hadisi suka rawaito, ana ce mai Hammam. Shi wannan Hammam daga Jurayj, mun gane, daga Ibn Jurayj. Shi kuma Ibn Jurayj da ya rawaito ce shi Hammam ya ce daga Ibn Shihab Zuhri, Ibn Jurayj bai ruwaito, bai ji ba daga Ibn Shihab Zuhri. Akwai inqita'i a wannan. Daga Zayyad ibn Sa'ad ya ruwaito shi, akwai mutum ɗaya a tsakiyarsu. Don haka kun ga a wannan isnadi akwai abin da malaman hadisi ke kira al-inqita'u, kuma da wani lafazi daban. Haka ma Hammam ɗin har yanzu ya ruwaito shi marfu'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mawqufi daga Anas ba. Me zaman shi marfu'i da mawqufi? Idan aka ce mawqufi shine Anas ya ce Annabi ya kasance in ya shiga makewayi yana cire zoben shi. Kun gane ko? To shi kuma wancan marfu'i cewa Annabi ya faɗa, ba maganar Sayyidina Anas ce ba. Daga Yahya ibn Durais, daga Al-Bajali, daga Yahya da kuma Yahya al-Mutawakkil, dukkan su Imam al-Hakim ya fitar da hadisansu a cikin al-Mustadrak. Shi kuma kamar da muka sani, abin da Imam Hakim ya ambata cikin sharuɗan shi, duk waɗanda zai kawo a cikin Mustadrak rijalus sahih, dukkan su waɗanda Imam Bukhari da Imam Muslim ne suke fitar da hadisansu, don hakan su thiqat ne. Idan ka ji an ce a mutum ya ruwaito daga wani, sai ka duba sharuɗan shi na littafin shi. Shi Imam al-Hakim da ya al-Mustadrak ala sahihaini yana ganin wasu hadisai ne da ya kamata a ce sun shiga cikin Bukhari da Muslim, ko sun shiga ɗaya daga cikin ko dai Buhari ko Muslim, amma dukkan su ba su sa su ba, yayin da sun cika sharaɗin ɗaya daga cikinsu ko kuma gaba ɗayansu.
To don haka yana ganin wannan hadisan ingantattu ne. Kun gane? To shi wannan rijal ɗin nan da hadisin nan ya zo, Imamu Al-Hakim ya fitar da hadisansu. Don haka cewa Hammam da'ifi ne ba da'ifi ba ne. Kun gane wannan magana? Haka nan Imamu Daruqutni, shi ma kun san Imamu Daruqutni a cikin sunan nashi. Imamu Daruqutni malami ne na ilal, na sanin illoli na hadisi, illoli waɗanda suke khafiya, ɓoyayyu. To ko shi ya fitar da hadisin Hammam. Shi ma Amr bin Asim ya rawaito shi, shi ma yana cikin siqat, daga Hammam ɗin nan, daga Anas. Kai kan a sai dai Imamul Baihaqi ya kawo shi ba da isnadin shi ba, shahid. Idan aka ce shahid, kun gane, bai kawo shi da isnadin shi ba. Kuma dalilin da yasa bai kawo shi da ma isnadin shi ba, Imamul Baihaqi a cikin Sunanul Kubra ya nuna cewa wannan hadisi za'ifi ne. Kun dai ji wannan magana. To jama'a, duk wannan maganar da ake ta wannan hadisi za'ifi ne, inda illar take a taƙaice, kamar da Imamu Ibn al-Qayyim ya kawo, cewa duk waɗanda suka ruwaito wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana da zobe, zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam an rubuta mai Muhammadu Rasulullah, wannan ruwayoyin sun inganta har sun zo cikin Bukhari. Inda illar take kawai shine wanda ya ruwaito cewa Annabi yana da zobe an rubuta mashi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ya fita, kun ji wannan ƙarin, in zai shiga to makewayi yana cire shi. Wannan ita ce wannan illa, wannan ƙarin da aka yi shine babu wajen sauran malaman. Allahu akbar. Amma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da zobe, wannan la shakka fihi. Amma in zai shiga makewayi yana cire shi, shi wannan ruwaya Hammam ta saba ma sauran ruwayoyi thiqat. To in dai aka tabbatar da Hammam ɗin nan malami ne thiqa, to dan siƙa ya saba ma wasu siƙa babu laifi, ziyadatu siƙa maqbula. Idan siƙa wanda yake amintacce, wanda an yadda da ɗauka hadisin shi, an yadda idan ya rawaito hadisi ingantacce ne, ya saba ma wani siƙa, babu matsala. Kai mai gaskiya kake, kai ma wannan mai gaskiya. Dan na ruwaito wani abu da ni kai baka ruwaito ba, ba shi nunin cewa lalle wannan abin bai inganta ba, in dai an tabbatar da gaskiyarka. Don yana yiwa ya escaping din mind ɗinka, ko ba haka ba? Da yawa ake kuke tafiya ku ɗauki ilimi tare, wani abu ya escaping ɗin mind ɗin mutum, wani abu mutum ya gani bai da knowledge sai ya ambace shi, sai ya zan bai rawaito da shi ba. Waɗanda suka rawaito da shi sai su tafi sai su rawaito ba tare da wannan ƙarin ba. Kun gane? Kamar da Ibn al-Qayyim ya tabbatar da wannan. To ya ce wannan ita ce illa. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa tsakanin Imam Tirmidhi da inganta hadisin da waɗanda ba su inganta hadisi ba, inda illar take cewa ruwayoyin da aka ruwaito hatta Bukhari da Muslim cewa Annabi yana da zobe an rubuta mashi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ruwayar da aka ce yana da zobe an rubuta mashi Muhammadu Rasulullah, idan zai shiga makewayi wannan ƙari yana cire shi, to shine sauran malamai thiqat ba su rawaito ba, shine illa kawai. Kun gane ko jama'a ko? To kafin mu tafi yanzu, kun ga duk magana ce ake ta hadisi. Kun ga malam yana ba da gudunmuwa da ƙarfi ƙwaran gaske wajen ingancin hadisi ko kuma rashin ingancin shi. Saboda ina amfanin ka gina hukunci da abin da bai inganta ba, kamar ba a yi ba. In ka ce Annabi ya yi, Annabi ya ce kaza, bai ce ba. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dan shi ne kake gan malamai suna ɗaukan mataki mai ƙarfi wajen inganta hadisi da da'afa shi. Ana bin hanyoyi daban-daban. Ku duba hoto wannan magana hadisi, wannan sadarat ita ce ake ta magana tun ɗazu.
To wannan dai hadisi wa rawahu al-Hakim aidan, Imam al-Hakim ya sake rawaito shi. Kun gane? Walabzuhu, lafazin shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam labisa khataman, mun gane ko, ya sanya zobe na qashahu Muhammadu Rasulullah. Kun gane ko? Ya rubuta mashi sunan Muhammadu Rasulullah. Fa kana idza dakhala al-khala'a, ya kasance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga makewayi bayi, wada'ahu, sai ya aje shi gefe. Wannan hadisi walahu shahidun min hadisi Ibn Abbas, yana da shahid, wani hadisi da ke tabbatar da wannan ma'ana, amma ba hadisi ɗaya ba ne, da isnadi daban da kuma sahabin hadisin daban, wanda shi wannan shahid nashi rawahul Jawzaqani, Jawzaqani ya rawaito shi, mun gane, a cikin wani littafin nashi na al-Abatil wal Manakir was Sihah wal Mashahir, haka sunan littafin yake, fil ahadith da'ifa, amma cikin hadisai cewa wannan hadisi da'ifi ne. To ko wannan ruwaya daga Ibn Abbas, ko ita ma wadda aka rawaito daga Ibn Abbas din, ita ma bata inganta ba. Wa yunzar fi sanadihi fa inna rijaluhu thiqatun illa Muhammad ibn Ibrahim ar-Razi fa innahu matruk. Duk waɗanda suka rawaito wannan hadisi daga hanyar Sayyidina Ibn Abbas, dukkan rijal ɗin dukkan su siqat ne, mutum guda ne ba siqat ba, matruk ne, ba Ibrahim ar-Razi. Qalahu al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ya faɗi wannan a cikin Talkhis al-Khabir nashi. Kai kan a majority na malamai sun tafi akan inganci da abin nan rauni na wannan hadisi. Wani hadisi, wannan sadara da Imam Ibn Taymiyyah ya kawo ta cewa idza dakhala al-khala'a naza'a khatamahu, idan ya shiga makewayi yana cire zoben shi. Amma cewa annabi yana da zobe an rubuta mashi Muhammadu Rasulullah, shi kan babu la gubara alaihi, babu musu akan shi. Amma kuma mahallu shahid namu wanda malam ya kawo hadisin akai shine bai inganta ba. Kun gane ko? Dan shi ne kuma ga ana ta magana akai. To qauluhu can da ya ce wa qad saha anna naqasha khatamahu, can da ya ce lalle ya inganta cewa rubutun abin da aka rubuta ga zoben ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi a cikin Mustadrak nashi, Imam wal Hakim, da Hakim a cikin Mustadrak nashi, shi Imam al-Baihaqi a Sunan al-Kubra, wannan babban littafin da hadisi, al-Hakim shi kuma a cikin Mustadrak. Qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata a cikin Talkhis al-Khabir, ya ce wa wahama an-Nawawi wal Munziri fi kalamaihima ala al-Muhazzab, faqala hadha min kalam al-musannaf la min al-hadisi, ولكنه صحيح من طريق أخرى في أن نقش الخاتم كان كذلك. Ibn Hajar al-Asqalani ya yi istidraki ga Imam Nawawi, har wayo ga Imam al-Munziri, da Al-Hafiz Ibn Hajar, jama'a, da Imam Nawawi da Imam al-Munziri dukkan su Shafi'awa ne, kuma dukkan su malamai ne na hadisi, sannan dukkan su malamai ne na fiqihu. Kada ku manta Imam Nawawi shine sharhin Nawawi, ƙaƙurin malamin nan, kuma yana da sharhin Bukhari da ya fara, Allah bai sa ya ƙarasa shi ba. Shi ma kamar da kake ganin har yanzu ba a samu littafin sharhin Sahihul Bukhari da ya kai Fathul Bari ba, shi ma a gefen sharhi na Imam Muslim malamai suka ce ba a samu wani irin wanda Imam Nawawi yayi ba. To duk da haka, fali kulli alimin hafwa, kowane malami ana iya cin gyaran shi, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce kash, Imamun Nawawi da Imamul Munziri maganar da suka yi a cikin Muhazzab na cewa wai maganar da aka kawo na cewa zoben annabi an rubuta mai Muhammadu Rasulullah ƙari ne, bai cikin hadisi, idraji ne. Ya ce ba haka ba ne, ya inganta a hadisai ingantattu cewa lalle hadisi ne ingantacce, zoben annabi an rubuta mai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu jama'a, magana ta a tasihi na hadisi ta ya ƙare. Mun ji akwai saɓani tsakanin malamai, duk da tsakani da Allah waɗanda suka tafi akan da'ifancin hadisin sun fi yawa. Amma duk lokacin da a hadisi ya zama akwai saɓani alal akan da'ifancin shi ko tasihin shi, ya fi babu. Inda wannan hadisi gaba ɗaya ta kowace hanya bai inganta, malam ba zai kawo shi ba ya har ya kafa babi akai. Kun gane? To dan shi ne ya kafa babi cewa idan mutum ya shiga makewayi, annabi ya kasance in ya shiga makewayi sallallahu alaihi wasallam yana cire zoben shi ya aji. Saboda mi? Saboda zoben shi an rubuta mai Muhammadu Rasulullah, akwai sunan Allah a ciki. Dama akan wannan malam ya kafa babi akai, babu tarki istihbabi ma fihi dhikrullah. Shine ko malam ce wal hadithu yadullu ala tanzihi ma fihi dhikrullah. Hadisi yana nuni akan tsarkake duk abin da yake da sunan Allah ta'ala maɗaukakin sarki, an idkhalihi alhashush, na shigar da shi makewayi. Kun ga alhashush yana ɗaya daga cikin wani suna wanda ake saka yawa na makewayi. Kun gane? A karatunmu da ya gabata mun ambata cewa cikin ladabi na ilimi malamai ba su cika faɗin abin da ana ƙyama faɗin shi ba, kamar bayan gari. Kun ga bayan gari a faɗi sunan shi, ainihin sunan shi babu daɗi, sai da a ce bayan ɗaki, bayan gari, bayan gida, bayi. Kun gane? Duka ba sunan shi ba, duka kinaya ce. To shi ma wannan hashushi ɗin kinaya ce. Yace in har abin da yake da sunan Allah an hana shiga da shi makewayi, wal qur'anu bil aula, Qur'ani ya fi cincinta kada ka ɗauki Qur'ani ka shiga da shi makewayi. Hatta qala ba'dhum, har wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa ya harumu idkhalul mushafi al khala li ghairi darura. Ya haramta ka shiga makewayi da alƙur'ani in babu wata lalura. In babu wata lalura haramun ne ka shiga makewayi da alƙur'ani. Sai dai wa qad khalafa fi zalika al-mansur billah, wani malamin da ake ce Mansur billah, kun gane ko, mabiyin abiga mazhabat Zaidiya ne, ya ce ya saba musu. Faqala la yundabu naz'ul khatim alladhi fihi dhikrullah, wai ba mustahabbi ba ne dan zoben ka yana da sunan Allah kame ka cire shi, li ta'adiyatihi ila diyaihi, saboda yana iya bacewa ko a sace shi. Wa qad naha an ida'atil mal wal hadith yaruddu. Shi dalilin shi, in ka cire zoben ka kashe ga makewayi, yana iya yiwa ka dawo baka gan shi ba, ko dai a sace shi, musamman in ila na azurfa ne ko yana da kyau, ka dawo a ɗauke shi. Kaga idan ka yi haka, haka yake kamar ka ɗauko dukiyarka ka aje ga fili. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki da annabin shi ya yi haram, ya sun yi hani akan mi? Akan walakanta dukiya. Wala tubazziru innal mubazzirina kanu ikhwan shayatin. Kun gane ko? Wala tubazzir tabzira. Don haka yana ganin kamar duk za ka shiga makewayi ka aje zobe, baka san da zai ɗauke shi ba, kamar ɓata dukiya ce, dan ana iya ɗauke shi, yana iya ɓata. To almuhim a taƙaice a wannan babi me za mu iya fahimta? Kamar da muka ambata cewa wannan hadisi in ya inganta wa billahi alhamdu, in ma bai inganta ba akwai malaman da suka inganta shi. Sannan ya fi babu cewa idan za ka shiga makewayi kada ka shiga da abin da yake da sunan Allah, saboda shiga da abin da yake da sunan Allah akwai walakanci a ciki. Kamar da ka san shiga makewayi da abin da yake sunan Allah, duk wani abu mai kima mai daraja ba a shiga da shi. Yanzu misali abinci, Cikin dalilai da ake kawo wa masu shan taba, ka san wani mai shan taba zai ce wai babu hadisi, babu aya ƙarara. Sai kaga jahili wani lokaci bai san komai, sai ce babu hadisi ko aya ƙarara da ta hana a sha, a yi kaza. Wai cikin dalilan su na abin nan. To in kana son ka aji aya da hadisi ka bashi misali, sai ka ce na ji babu hadisi ko aya. Kuma in kana ganin taba tana da tsarki, abinci yana da tsarki, lallai abinci yana da tsarki. Wani ya halatta ka yanzu za ka shiga makewayi, ka shiga da kwanonka na abinci, kana biyan buƙata, kana cin abincinka loma ɗaya, kana abin nan, ya halatta? Ai ko waɗannan masu shiga da jarida makewayi ba su ce ma ya kamata. Amma mai shan taba fa, wani sai ma zai shiga makewayi yake kunna ta, ya shiga makewayi da ita, don ya ƙara nuna maka ita ma taba khabis ce, walaƙantatta ce, ko ba haka ba? Ko minerals baka sha makewayi kana abin nan, ba mu hana dai lalacewar duniya ba, amma taba sai a sha ta wajen ma shan ta ne. Har wa yau jama'a, mun ji ba a shiga da abin da yake da sunan Allah. An ka ce alƙur'ani min babi aula. To ya kuke ganin idan mutum ya sa aljihu ba? Yanzu kamar da shi almansuru billah din yake ganin ɓata dukiya ne, maimakon ka cire ka aje wani ya sace, sai ka cire yana da sunan Allah, sai ka sa aljihu, ya halatta? Jama'a, wani ya halatta? Saboda
Bisa ga lalura za a iya bari a yi wani Ƙur'ani ne ya ta ɓangaren security, za a iya ɗaukar kayan wani lokacin kafin ka dawo masu shara za su iya su ɗauka su.
Eh. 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 Sosai, musamman irin airport da irin ƙila Saudiya, saboda su duk abin da suka gani sun ɗauka mantuwa aka yi kawai, seconds za a ɗauke shi a tafi kuma a zubar da shi, dan su ba wani abu ba ne gare ka. Kun gane? To sai ka sa aljihu. Bal ma malamai sun yi fatawa akan abin da yake da sunan Allah, idan aka rufe shi, kun gane ko, saboda darajantawa, babu laifi don an shiga makewayi da shi. To jama'a, cassette, yanzu cassette ne yake da cassette na Qur'ani, cassette na Huzaifi ko na Sudaisi ko na Husari, ka shiga da shi tolar ka aje. Yau ya kuke gani? Eh? Eh? Eh, yes, cassette da waya. To, eh, akwai Qur'ani complete ciki. Ya halatta?
Wanda suke shiga Ƙur'anin yana kansa suna shiga shi.
A'a, to wannan kuma haɗin gani wai na alaran mu an ce wai alaran mu ya wai aka ɗauko Qur'ani, ya ɗauko Qur'ani ya filo da shi. Ai kai Qur'ani ne ka abin sai ce ai bai ai ba laifi dan ka ga wani Qur'ani bisa Qur'ani, wai shi ma Qur'anin ne ya aza kanshi irin wannan gangancin. Kun gane ko? To don haka ba wai alaran mu ko gani kake bai halatta ka aza Qur'ani kanka. To don haka jama'a, babu laifi, kamar da ka san kana iya shiga da wayar ka wadda akwai Qur'ani cikakke ciki, haka nan kaset. Amma abin da aka haramta yanzu, da zaka buɗe wayar ka, ka buɗe Qur'ani, feji na Qur'ani gashi ya fito, haramun ne, bai halatta ba, ka walakanta abin nan. Kun gane ko? Ehen, Allah akalla wannan karahatu tanzihi kamar da malamai suke cewa. Haka shi ma kaset, ka kunna shi ka shiga toilet da shi. Duk da cewa, to bari in tambaye ku, to yadda mutum ne yanzu bai kunna kaset ɗin ba, amma ya kunna shi daga can cikin ɗakin, cikin falo, yana jin Qur'ani daga toilet, ga shi cikin toilet fa.
Ai ba za ka hana shi shiga
Yana saurare, a yana sauraren Qur'ani an kunna mishi. Eh, kun saboda me hujja ku? Kun san akwai bambancin istima, kun gane ko, ka nemi ka ji, ka yi concentration, da kuma abin da ka ji ne. Akwai abin da ka ji ba wai don kana so ba, amma akwai abin da saurare ne kake yi. Fastami'u lahu Wa ansitu shine kana ji, kana saurare, kayi concentration. Akwai wanda kuma as-sam'u, ji ne kai. Na biyu din ya halitta? To, a bai tuna fatawar da ta malamai ya halatta, saboda an samu wannan ga magabata. Wani saboda cikin time management, kun gane ko? Time management, kun san time management ko? Idaratul waqti. Idan zai shiga makewayi, saboda naci da ƙoƙarin kada ko minti ɗaya shi abin nan, ba malami ɗaya ba biyu ba, zai mata shi za ta tsaya gefe, kun gane ko? Tana karanta mai mahafuzat na hadisi, dan ma shi ma wannan lokaci kada a yi hasarar shi. Kun gane ko? Ku duba mu yadda muke ɓata lokaci anyhow, sai ga inda zai amfane ka. Kuma yanzu an tabbatar da babu abin da ke cin lokacin mutane irin wannan social media, saboda ko da mutum yake, akalla za ka ga wani fa bai iya minti 10 ba tare da ya buɗe wayar shi ba ya ga update. An ce masu a shekara suna da awanni ko awa triliyan nawa. Haka masu Facebook, masu me, awannin nan idan ka buga su akan mutanen duniya, aka rarraba su waɗanda suke akan social media, to kusan average, in ban manta ba, average kowa abin nan kusan in an ka raba mutane, akalla yana da awa 2, awa 2 a kullum. Yanzu kai ka duba a ce awa 2 mutum ya kashe su a social media, wanda sallolin nan gaba ɗai bayan zaton sun wuce, sun kai awa 1? Ba su kai awa 1 ba. Amma social media ka ba. Don haka a taƙaice, coming back to karatunmu, baya halatta mutum ya shiga da wani abu wanda yake da suna na sunan Allah, saboda akwai rashin tsarkake sunan Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama abin da ya shafi Ubangiji, abin da ke nuna mutunci na Ubangiji, to yana cikin kai ma imaninka. Kuma jama'a, a kula, a da lokacin da ake ganin babu karatuwa abin nan, an fi darajanta ko da ƙur'ani ne. Kun gani? Wani ke gaya mana ya yi karatu, wani malaminmu ya yi karatu a Misra, sai suka je wani wuri aka ba su ƙur'ani. Kun gane? Da an ka ba su ƙur'ani ba, aka sa a pick up cike, an ka cika abin nan, babu wajen da za su zauna. Sai shi wani ke ce musu, "Ku zauna nan sama fa." Ya ce, "Kun gane ko jama'a ko? Ku zauna sama." Kuma shi wancan wanda yake da abin nan, dan shi ne ba wadan kaga Balarabe yana abin nan ba ka ɗauka duk Balarabe mai ilimi ba ne. To don haka baya halatta. To har wa yau jama'a, ya ka ce baya halatta ka ba yaro ko wanda ba musulmi ba wanda abin nan ƙur'ani wanda bai da tsarki. Idan alƙur'anai ya zan a matsayin kaya ɗan dako, kun gane? In mun ɗoki la yamassuhu illa al-mutahharun, cewa masu arwalla, duk da cewa mai maganan wannan ba masu arwalla ake nufi, muka ɗauki wannan, kowanne suka tai akan cewa arwalla wannan ake nufi, to su ma sun yadda ɗan dako wannan kana iya aza mashi lodin Ƙur'ani, kwali na Alƙur'ani a matsayin kaya, ba wai a matsayin shi zama Alƙur'ani ba. Ila kun gane abin nuka ne? A matsayin me? A matsayin kaya, amma ba matsayin Alƙur'ani ba. Wa bittali ya halatta in Ƙur'ani za a yi lodi yana cikin kwalaye, kamar yanzu da ake cikin ƙila za a je a ɗauko kaya a kago, a aza wasu kaya a matsayin shi na kwalaye, babu laifi. Amma kai da a ce kana da access to wannan loading saboda tashrifi na Alƙur'ani, duk da cewa ka san matsayin kaya yake a wurin, to ka aza Alƙur'ani a sama. Kila kun gane abin nika ni. Don haka yanzu Kai da za ka yi lodin ɗin kayanka a kago, ba sai ka gaya musu cewa don Allah ku aza su sama saboda ƙur'anai ne, a matsayin kaya suke. Amma da a ce kai kana da access to wannan lodi, saboda darajantawa sai ka aza alƙur'ani a duk da cewa matsayin kaya yake a wurin. Kun gane ko jama'a ko? Amma irin yanzu nan da ake sanya ƙur'anai a masallaci a jera, baya halatta ka ɗauko wani littafi ko na hadisi ne ko ka aza shi kan me? Kan alƙur'ani. Ila kun gane magana ɗaya. Allah ya samu dace. Ya shekana da haka bayani. Eh, masha Allah. Akwai ƙarin? Okay. Wa alaikum salam. Na'am. Bayan gidan wanka? Okay, inda wajen wanka ne kawai, bathroom ne?
Sai ka fara shiga, ga kuma banɗakuna nan da farko za ka ga yin alwala ka fita, ga kuma banɗakuna a ciki.
A ba shi ba doka ce, ba doka ce cewa yayi inda gaban ɗakuna wannan corridor ɗin kake ni ko kuma inda ake alwala. A wannan ba toilet ba ne. Kan gane ko? Sai dai in zaka shiga daga nan zaka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Eh, nan ba toilet ba ne. Toilet inda ƙofar take, ka shiga ƙofar inda ƙazantar take, inda ake biyan buƙata din. Insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Rashin ingancin hadisi.
Eh. Ya me?
Ya fi babu kamar na Wato malam, za ka iya dogaro da shi, rashin ingancin nasa.
Sosai.
Za ka iya dogaro da shi
wajen yanke hukunci akan wata matsala?
Sosai. In babu wanda ya mai mu'arada. Malam ya ce, da muka ce rashin ingancin hadisi ya fi babu, kana iya dogaro da shi domin yanke wata matsala? Ni ce eh, duk da cewa akwai dalilai da malamai suka kawo, kamar da Imamu Nawawi ya kawo da shi da Imamu Suyuti a cikin littafan sun kawo sharuɗan amfani da hadisi da'ifi. Ciki na farko, kada ya kasance shari'a ce ya tabbatarwa, wata shari'a wadda wasu hadisai ba su abin nan ba. Na biyu, ya zama ba cikin principle na shari'a babu abin da ya yi ci karo da shi. Yanzu da mun samu wani hadisi wanda ya saba ma wannan, to kaga ba za mu yi amfani da shi ba, sai mu yi amfani da hadisi da ya saba ma wannan. Ka gane? To shine ake cewa hadisi ana amfani da shi lil istisna'i. Kun gane ko? Kafi babu. Don haka wannan tunda ba mu samu wani hadisi wanda ya saba mashi ba, to wannan aiki da shi bal ma yana cikin girmama abubuwa na shari'a, don haka wannan aiki da shi tsayayye ne. Tunda kaga malam ma ya kawo shi, shi a tuna abin nan based on dalilin da yasa ya kawo shi, ya halatta a yi aiki da shi. Na'am. Allah ya samu dace. Tambaya na ƙarshe.
Game da maganar shiga da abin da ke da sunan Allah. To sai zan abun da aka shiga da shi yana da sunan Allah ne gare shi, amma kuma sai zan ba da yaren Larabci ba ne, ko dai Turanci ne, ko kuma wani yare ne. To shi ya halacci, yana inganta ya halatta a shiga da shi ko ko?
Malam ya ce abin da aka shiga da shi yana da sunan Allah, amma ba da yaren Larabci ne, da yaren wani yare ne, Turanci ne ko Hausa, aka ce Annabi manzon Allah ne, Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma duka yana ɗaukar nan hukuncin, duka ɗaya ne. Inda kawai bambanci yake, Larabci ne ko ba Larabci ba, shine ga Alƙur'ani. Shi translation na Alƙur'ani ba Alƙur'ani ba ne, ma'anoni ne na Ƙur'ani. Kun gane? Ma'anoni ne na Alƙur'ani. Amma in ana referring to sunan Allah, to sunan Allah kowane yare an ka rubuta shi sunan Allah ne. Amma in translation ne na Alƙur'ani, shi kuma ba Ƙur'anin ba ne, amma dai su mene? Shi ma sunan Allah ne. Don haka kada ka ji an ce translation ba Alƙur'ani ba ne, sai ka ce to kana iya shiga da shi toilet. Shi ma sunan Allah ne. Saboda mi? Saboda yana referring to sunan Allah. An fahimci wannan ko?
Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.